Kashe mutuwa.
Abba, Abba, an kama shi, wallahi sun zo sun tafi da shi da bindigu a hannunsu. Abba, na san Abdullahi ba shi da laifi.
Subhanallahi, yaushe?
Yanzu nan Abba, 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 ka taimaka min. Allah ya ba shi da laifin komai Abba, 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 ba shi da laifi.
Sannan a hankali mahaifin nata ya ja doguwar ajiyar zuciya, sannan ya gyara murya.
Kin ga, dakata uwata, dakata na gaya miki, ki kwantar da hankalinki, da sannan Abdullahi zai dawo gida gare ki.
Abba, Abba, sun ce har abada ba zan ƙara ganin su ba. Sun tafi da shi kenan wallahi Abba. Abba, wannan karin babu annuri a fuskokinsu, 'yan sandan nan ba su da kirki, ba su da mutunci. Ya Allah Abba.
Na ce ki kwantar da hankalinki uwata, me kike ci na baka na zuba ne? Ko kin ga tashin hankali akan fuskar Abdullahi?
Abba a'a, amma shi da kansa ya ce ya haƙura da zama a duniya tunda har ina so na tona masa asirin da ya rufu. Kuma murmushin da yake kan fuskar Abdullahi Abba, Abba na ban kwana ne da ni wallahi. Kai ka san ƙasar mu sai a hankali wannan ƙasar tamu. Mutum ma bai yi laifi ba an ce ya yi laifi, ina ga ya yi laifi. Kaga ku ai ya shiga rububi.
Ki jira ni yanzu zan zo, amma ki kwantar da hankalinki. Ba na so na ƙara jin irin wannan firgicin a tare da ke. Kar ki manta fa ke musulma ce, an ba mu imani, muna kuma cikin addinin Islama. To kin ga ai alhamdulillahi, sai ki gode wa ubangijinki. Ke da kaddara mai kyau ko mara kyau. Da haka aka san musulmi mumini na ƙwarai.
Daga ka kit ya kashe gami da shiga cikin damuwa mara misaltuwa, ya dawo ya samu mutumin. Ko zama abban nata bai yi ba, ya ɗauki makullin mota ya riƙe a hannunsa.
Alhaji Jibo, gaskiya gida sun buƙace ni. Dan Allah kai haƙuri, zan zo har gida na same ka da daddare.
Alhaji Jibon a hanzarce ya ce,
Lafiya dai ko? Wallahi lafiya, amma sha'ani ne na masu gidan. Ka san sai an haɗa da haƙuri. Mu je, ba damuwa, zan zo na same ka.
Wannan kenan. Sagir ya samu a cikin sel ɗin da aka watsa shi, jikinsa babu ko rigar sakawa bayan dukan da ya sha wajen corporal da sajan da ke gurin. Lokaci guda mamaki ya ida isarsa ganin Sagir a cikin kurkuku a zaune cikin bugu duk ya jigata. Kallon kallo ne ya wakana a tsakaninsu kafin ɗaya ya magana. Abdullahi ya ji matuƙar tsoron ganin Sagir a cikin sel ɗin, domin ya san cewar babu wani lamuni da zai yi na ajiye sirrin kashe Hajiya Ramma. Don haka sai ya kautar da kai, baya so ya yi wa Sagir magana ko da Sagir ya kamo wancan tashar da suka rabu. Amma da ya fahimci halin da Sagir yake ciki, sai ya daure ya kalle shi.
Dan Allah, a cikin kuwa ya kashe Hajiya Ramma har kuka sa ni a cikin tashin hankali da iyayena, matata, iyayenta, su kansu ba su huta ba? Menene nawa a ciki? Ku bayyana wa 'yan sandan nan iya gaskiyarku domin ku samu lafiya, kada zunubanku ya zama mai tarin yawa Sagir. Dan Allah, dan Annabi.
Sannan a hankali Sagir ya dube shi, duba ku na tsanake, sannan ya ce,
Ai mun riga mun sanar da su gaskiya al'amari da yadda abin ya faru. Kamar yaya?
Abdullahi ya tambaya da sauri gami da kallon Sagir ido cikin ido. Sagir ya juya baya ya yi shiru. Daga can wajen sel ɗin kuma CP ne ya ajiye kujera a gaban sel ɗin da suke ciki.
Kamar yace al'amarin ya faru, ko kana tunanin wannan ɓoye-ɓoyen da kafa shaidun bogi da kake yi ba zai sa mu gane ka ba? To kayi kaɗan, dukkanin shekarun da ka tara na tabbata ba su fi rabin nawa ba. Sannan duk hikimar da kake tunanin kana da ita, na tabbata a gari banza ka same ta, ko kuma in ce mace ce ta koyar da kai ita. Ni kuwa aji na shiga aka koyar da ni. Saboda haka baka isa kai wata dabara da zaka kuɓuta daga hannuna ba Abdullahi. You are a fool, kayi kaɗan. Domin kuwa gwagwarmayar da ne a rayuwa baka isa kayi irin ta ba yaro. Kai ka kashe Hajiya, kai ka kashe Hajiya. Sam wannan ba shine ya dame ni a yanzu ba. A yanzu so nake na san haƙiƙanin gaskiya wane ne kai. Idan ka kuskura ka sanar da ni abin da ka sanar da ni a baya, zan da maka da waɗancan mazga mazgan karatan su zo su yi ta dukanka suna jibgarka. Ni kuma zan ɗan fita ne na ɗan yi shawagi na sha lemu a waje, sannan na dawo na ce musu ya isa haka. Saboda haka bakinka alaikum, bakinka kalau, jiki sumul, ka faɗa min who are you Abdullahi, wane ne kai?
Abdullahi ne ya kalle shi kamar wanda zai roƙe shi, sannan ya koma ya zauna ya yi shiru. Kusan minti 2 suka gifta bai ce kanzil ba, don haka Kwamishinan 'yan sanda wato CP Usman ya daka masa tsawa.
Kaga, ba zama na zo yi ba, ka sanar da ni wane ne kai, who are you, Abdullahi? Ba na son ɓata lokaci, kar ka kuskura ka ɓata min lokaci.
Kwamishina ne ya shigo, wato Kwamishina Maude, tare da jan wani irin koɗaɗɗen yawu. Kallonsa kawai CP Usman yayi, ya jinjina kai, ya dawo kuma da hankalinsa ga Abdullahi.
Ya amsa ne?
Sai CP Usman ya girgiza kai.
Idan ma bai amsa ba, ni da shi ma ga wanda zai gaji. Corporal Ya'u, where are you? Ina kake maza? Yes sir, I am here. Gani a nan. Oya, bring your kulakenku, ku ɗauko kulakenku gabaki ɗaya, ku zo ku ci gaba da aikinku.
Ko sakanni 15 ba a yi ba, Ya'un ya bayyana. Da alama girmansa da rashin tausayinsa ne ya sa ya cancanta zama ɗan sanda, don ba shi da sassauci, gashi ba ƙarami ba, faffaɗa ne mai tsananin tsayi da kaurin damtse. Ko da hannu ya jibge ka, iyaka wannan tumar ta isa ka ji raunuka marasa adadi, amma sai ya sa kulki. Yana shigowa kuwa ya buɗe ƙofar ya shigo. Maude ya saurin shiga gabansa, ya je wajen Abdullahi ya kwa durƙusa.
Me yasa zaka ɓata lokacinka a banza ne, Abdullahi? Ka sanar da hukuma ka kuma hutar da kanka.
Sannan a hankali bawan Allah Abdallah ya jinjina kai, ya ɗago da ƙyar ya dubi Maude.
Ba fa ka muka yi da CP Usman ba, cewa idan na maimaita masa abin da na gaya masa dangane da ni a baya, zai kira wannan tuntumiman mutumin ya jibge ni. Amma kuma gashi ban ce komai ba, na yi shiru saboda ba da wata kalmar da ta wuce ta baya wacce na sanar da ku. Ya kirawo shi zai doke ni. Me yasa kuke saba doka da kanku alhalin ku ne masu kare ta, masu lura da waɗanda suke ƙoƙarin ɓalle mata? A tunanina shirin da na yi shine tsirata, sai dai kuma ya zama dole na ƙara maimaita muku tun da mai duka na ya zo, ba ni na kashe Hajiya Ramma ba. Sannan ɗaya tambayar da yake mini dangane da asali na, ban san yadda zan sanar da shi ba. Identity card ɗina, wata kam dai ID card ɗina, Kura, iyaye 'yan Kura, kowa ya sanar da shi ɗan can ne ni. Me yasa kuke so ku tankwara ni na yi masa ƙarya?
Maude ne ya miƙe tsaye daga tsugunnan da ya yi, har Ya'u ya yunƙura zai jibga masa ƙafa, sai ya ce,
Abdullahi, kai ne ka kashe min matata, kai ne ka kashe Hajiya Ramma. A tunaninka ba za mu iya samun wani a cikin yaranta da zai sanar da mu komai ba? Mun fahimce ka, ka yi amfani da damar ka ta sanin wace ce Hajiya Ramma kuma su waye yaranta. To yaranta dai ba wasu ba ne ba, manya ne masu laifi da inda a ce ba na raye da tuni sun daɗe da zama abincin tsutsa, ƙasa ta gama rufe musu baki. Kai, inda a ce ma bana goyon bayanta, da tuni ba su zamanto a raye ba. Ka yi amfani da damar ka, ka kashe ta a can ofishinta da ke Sabon Gari, sannan ka sanya ta a mota ka gudu da gawarta. Idan kai nasara aikata haka, ta yaya kuma kake tsammanin za ka iya nasara ka gudu? Amsa biyu nake buƙata daga gare ka, Abdullahi.
Sannan a hankali Abdullahi ya yi ajiyar zuciya gami da zubawa Maude idanuwa. Maude ya ƙara murmushi a karo na biyu.
Kwantar da hankalinka, batun kashe Hajiya Ramma ya wuce, babu shi a cikin tabbayar da zan yi maka. Domin ni da CP Usman mun gane kai ne ka kashe ta. Yanzu magana da nake so ne maka ita ce, ina wani kundin sirrin Hajiya Ramma wanda duk wani ma'amala nata da jama'a yana cikin bashin da take bi, da ma wanda ake binta kuɗaɗen da suke hannun mutanenta na Sokoto, Katsina, Zamfara? Ko da yake wannan bai dame ni ba, abin da ya dame ni shine menene dalilin da ya sa ka kashe Hajiya Ramma? Domin ina da tabbacin kundinta na sirri, sai dai ma ka yi ajiyarsa, in ma ka ɗauke shi ba dai ka samu lagon amsar kuɗaɗenta ba. Hajiya ta business ɗin da take daban-daban, duk da kuɗin da take samu ne da ya kasance akasarinsu a ɓangaren sayar da miyagun ƙwayoyi take samun su. Wannan bai sa ta albazarar da dukiyarta ba. Sisin kwabo idan za ta cire a kuɗinta, sai ta tabbatar da akwai abu mai mahimmanci da za ta yi da shi. Da haka nake so ka yi wa kanka adalci, ka kuma girmama tsofaffinka, ka fito mana dukkanin sirrikan da suke ɓoye. In har maganar mutuwanta ne, wannan zan iya yafe maka, tunda har yanzu wannan magana ta tsaya ne iyaka ni da kuma CP Usman sai yaransa. Saboda haka kai muke saurare, ka sauƙaƙa wa kanka wannan al'amari, ka sanar da mu gaskiya, kowa ya huta.
Turƙashi, turƙashi, an kashe mutuwa. To anan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Muryata, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna An Kashe Mutuwa, wanda Abdulsalam Batura da tallafi na ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi comment Ta comment section ta ƙayatacce tashar mu mai suna Fresh Arewa TV da ke kan YouTube channel. Ku yi subscribe, kana ku danna alamun ƙararrawa don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta, an kashe mutuwa. Ni naku a kullum, Ambasada Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa ma shiri na gaba cikin littafin An Kashe Mutuwa. Na bar ku lafiya. An kashe mutuwa.